Za ku saurari jawabin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwarzon gwamna, gwamnan gwamnoni, fari mai farar aniya, ɗan marayan zaki damo sarkin haƙuri, wanda ake yi wa laƙabi da katafila sarkin aiki, kuma sara da sassaƙa baya hana gamji tofo, abban talakawa, maƙiya na kai farmaki talakawa na Abba ka cika gwarzo, mai takama da ikon Allah. Wato jawabin da ya gabatar yayin zaman majalisar zartarwa ta jihar Kano kashi na 37 wanda aka gabatar a masaukin gwamnan da ke a Sokoro a birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a 16 ga watan Janairun 2026. A yi sauraro lafiya.
Bayan budewa da ta'awizi da basmala kamar yadda ya saba a koyaushe, wajen farawa da ambaton Ubangiji mai kowa mai komai, sarki ɗaya tilo da ke bayar da mulki ga wanda ya so ya kuma karɓa daga wanda ya so. Abba ya ƙara ninkawa da addu'ar neman tsari daga shaiɗanin sarari da na ɓoye. Kana ya jaddada imaninsa ga Allah Ta'ala, wanda shi kaɗai ne mamallakin al'arshi da kursiyu, sarkin nan guda buwayi gagara misali, wanda shi ne kaɗai ke busa numfashi ga duk wani bawa da ke kara kai na aban ƙasa. Cikin tawalu'u da ƙanƙan da kai gwamna Abba ya salati da tasalimi ga annabin tsira Muhammad ɗan Abdullahi, wanda tun daga halittar farko da ta gabata da ta ƙarshe da za ta zo nan gaba ba a yi ba kuma ba za a yi kamar sa ba. Daga nan Malam Abban Kanawa ya rufe da cewar lillahi wahidul qahhar. Daga nan ne kuma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da cewar cikin farin ciki da jin daɗin zuciyata nake marabtar ku kwata zuwa wannan taro namu na majalisar zartaswa kashi na 37 wanda muke gabatar da shi a wannan rana ta Juma'a babbar rana. Kuma wannan taro shine ke zaman taronmu na farko a cikin wannan sabuwar shekara ta 2026. Don haka nake amfani da wannan dama wajen yi muku barka da sabuwar shekara tare da jaddada addu'a da neman tsari da kariya ga jiharmu da al'ummarmu na Kano baki ɗaya, wanda su ne suka sahale mana damar riƙe ragamar shugabancinsu. Ina ƙara roƙon Allah Ta'ala ya sa wannan sabuwar shekarar ta zama mafi alkhairi gare mu. Allah ya sa ta zo mana da ƙarin ƙoshin lafiya da zaman lafiya, da ƙarfin jiki da na arziki, da nasara da tarin hikimomi, tare da bamu damar ci gaba da bayar da gudunmawarmu ga al'ummarmu ta Kano baki ɗaya. Allah ya ƙaro mana albarka a Kano da Najeriya baki ɗaya. Wannan taro na yau babbar dama ce gare mu na murza zaren yadda sabuwar shekarar za ta kasance mana, tare da samun damar waiwayen abubuwan da za mu fi fifitawa don samarwa da al'ummarmu walwala, tare da tabbatar da ƙudurinmu na adalci da ɗa'a, tare da bijiro da ayyuka muhimmai da za su yi tasiri wajen inganta rayuwar al'ummarmu. A ci gaba da cimma nasarar kyautata rayuwar al'ummarmu, musamman ma dai mata da matasa. A kwanakin nan mun samu cimma nasarar rarraba naira 50,000 50,000 a matsayin jarin bunƙasa tattalin arziki ga mata guda 52,000 a faɗin ƙananan hukumomin jihar nan 44 ta ƙarƙashin shirinmu na bayar da jari domin rage raɗaɗin talauci ga al'umma. Wannan tsari ne da muka samar domin tallafawa tattalin arzikin mata tare da rage musu raɗaɗin ƙalubalen tattalin arziki. Bugu da ƙari mun kuma rarraba kayan gabatar da sana'o'i ga ɗaliban da muka yaye bayan koya musu sana'o'i daban-daban su 2,260. Waɗannan su ne ɗaliban da muka horar akan sana'o'i daban-daban tare da basu kayayyakin sana'o'in da suka koya don dogaro da kansu. Su ne dai waɗanda suka samu horo a makarantun nan na koyon sana'o'i guda takwas da muka farfaɗo da su. Wannan tsari ya tabbatar da ƙudurinmu na tabbatar da cewar koyar da matasanmu sana'o'i daidai yake da ɗora su akan gwadaban samun sana'ar dogaro da kai. Har ila yau, a wani ɓangare na ƙara faɗaɗa wannan ƙuduri namu na bunƙasa samar da sana'o'i ga matasa, mun kammala shirin horar da wasu matasan guda 50,000 a faɗin jihar nan cikin wannan shekara da muke ciki. Wannan wani shiri ne na tabbatar da horar da matasanmu tare da zaburar da su kan koyon sana'o'in da za su dogara da kansu don ganin gobansu. Haka kuma yayin da muke ci gaba da ɗaukar nauyin shugabancin al'umma a kanmu, muna sanar da muhimmancin haɗin kai tare da neman ɗaukin mahalicci Ubangiji mai kowa mai komai. A wannan lokaci ne ma nake neman ku dage da addu'a domin neman ɗaukin Ubangiji cikin dukkanin al'amuran shugabancinmu da harkokin tafiyar da jiharmu. Ta haka sai mu samu ɗaukin Ubangiji cikin dukkanin wani mataki da za mu ɗauka don cimma burin zaman lafiyar jiharmu da kuma samun ci gaba mai ɗorewa. A nan nake ƙara umartar kowa da ya zama mai addu'a tare da miƙa komai ga Ubangiji, wanda ta haka ne zai kasance duk wani mataki da za mu ɗauka zai zama mun miƙa tabbatuwarsa ga Ubangiji, kuma dukkanin matakin da za mu ɗauka zai zama domin zaman lafiya ne da ci gaban jihar mu ta Kano.
Ina umartar dukkanin mambobin wannan majalisa da su mai da kai wajen tafiyar da wannan taro cikin ƙana'a da neman ɗaukin mahalicci, sannan ku kasance masu buɗe idanu da bayar da gudunmawa mai ma'ana domin kaiwa ga ɗaukar matakin da zai amfani nasarar wannan gwamnati tamu. Na gode muku, kuma ina fatan samun nasara ga dukkanin ƙudurin da za mu cimma. Na gode.
Jawabin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan kuka saurara, wanda ya gabatar yayin zaman majalisar zartarwa kashi na 37 a masaukin gwamnan da ke Asokoro a babban birnin tarayya Abuja.